الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا رسول الله الفاتح لما أغلق من التعينات العينية والخاتم لما سبق منها في علم ذي الجلال. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسننا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ومن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Amma ba manya-manyan shehinanmu a wannan farfajiya mai albarka da jagororinmu cikin jan mutane zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala a nan wannan farfajiya, ni ba wani wanda na isa har in zo in ce wani abu ba. Maulana a Sayyidi a Sheikh Muhammadu Hafiz, Allah ya kara muku lafiya. A nan dama na ga wani babban yayana kuma shehi na, jagora na sama da shekaru da dama, su suka riƙe hannunmu cikin abubuwa da yawa. Allah ya kara musu yarda, Allah ya kara wa Maulana Sheikh Muhammad Salga kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga wasu manyan malaman mu a nan, su ma shekaru aru aru ban ga da gaske. Idan muka kalli abin da Allah ya tara a cikin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inda ba din shi dan adam an yi shi dole ya zama yana faɗa ba ne, to da ya kamata ma zai iya yin shiru kawai. To amma shi ana faɗa don a daɗaɗa kunnuwa, a daɗaɗa mutum ya ji daɗi da kansa, ya jiyar da wani daɗin abin da yake faɗa. Amma in ba don haka ba, Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ai ba abin da ɗan adam mutum ko koma wani halitta zai iya faɗa a cikin sa sallallahu alaihi wa sallama. Shine wanda Shehul Islam radiyallahu ta'ala anhu da yake faɗa mana irin wannan dirin zirin halittar nasa sallallahu alaihi wasallam, sai ka ji yana gaya mana: faqad kana khairul khalqi fakhman mufakhaman wa zu haibatin wal mashi fi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi da ganin sa ma ba sai an ce maka wannan manzon Allah ba. Idan ka kalli Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka san wannan halittar ta Allah ce wacce Allah ya yi, babu irin ta, ita ce muhallin nazarin Allah tabaraka wa ta'ala. Nan ne Allah ke kalla su kuma sauran, nan Allah ke duba su kuma sauran bayi su dubi wannan halittar. Allah ya kara ma wani shehi da Allah ya kara masa kusanci da manzon Allah sallama, wai cikin magabatan mu aka ce masa, wai idan an je Ka'aba wasu na cewa a kalli kibla, wasu na cewa a kalli Sayyidina Rasulullahi sallama a cikin arauba. Sai ce ai ita kanta Ka'aban manzon Allah ne. Sai ka ji Shehu radiyallahu anhu ya gaya mana irin haiban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, haiban nan da Barra'u bin Azib radiyallahu anhu ya ce, ni ina ganin kwarjinin manzon Allah, tambaya ɗaya in na zo da ita yau, sai gobe in ce kai, kwarjinin yau ta yi yawa, bari sai gobe. Sai in bari sai goben, goben da sake yi in bari sai, ya ce sai in wata 2 ban iya tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wancan tambayan kwara ɗaya ba, saboda wasu haibatin sallallahu alaihi wasallama, irin kwarjinin da Allah subhanahu wataala ya zuba a fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda irin wannan kwarjinin ita ta ɗauke duk abin da aka yi wa Yusufu da aka bashi kyan da aka ɗan ɗiba cikin na sayyidina Rasulullah aka san masa. Amma shi ga nan, falan mara ainahu akbarnahu wa qatta'ana aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Amma shi ga sayyidina Rasulullah da ke da kamala ta isa a cikin kowane irin al'amari da Allah subhanahu wa ta'ala kai ma hasali daga ɗan kaɗan cikin nashi aka ɗiba aka bayar, amma gashi an gaishe an zauna lafiya. Saboda mene? Wannan kwarjinin da Allah subhanahu wa ta'ala ya lulluɓe Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da shi, wanda hadisi ya ce mana: man ra'ahu badihatan habahu wa man khalaqahu ma'rifatan ahabbahu sallallahu alaihi wasallam.
Wanda duk ya ga manzon Allah kawai bai shirin haka ba, to gaban shi faɗi zai yi, zai ji tsoro ya firgice. Irin nan mutumin da ya rikice ga manzon Allah sallama ya ce hawwin ala hawwin alayka ala nafsik, hawwin ala nafsik, innama ana ibn imra'atin min Quraysh ta'kul al. Ya rikice, ya ruɗe, ya duboce, ya ga kaibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce ya haƙuri, ya dan sassauta maka kanka, ba damuwa. Kasa annabi sallama zai yi wannan irin tasbihin nan, wato zai irin tasbihin nan mai daga mushabba din zuwa abin din shi. Ni din dan dan ma dan ni ba wani, ni dan mata ce daga Qurayshawa. Wato ni dai, wato kamar zai tashbihi ne wanda na tawazu, amma kuma na ƙara ai ba kuma inda za a ce mace ta fito mai darajar Qurayshawa. Sai ce amma inna ma ana min imra'atin min Quraysh ta kulul qadi. Saboda yan uwa, wannan kurjini nashi wanda annabi sallama aka ce amma man khalaqahu ma'rifatan, wanda ko duk yayi mu'amala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to sai ka ji yana ƙaunansa, yana son sa, irin san ma da wa qaddamahu ala al-ahli wal mali. Sai ya gabatar da manzon Allah kan dukiyarsa da iyalansa. Sai ya ji cewa manzon Allah ya fi masa ƴaƴansa, ya fi masa matansa, ya fi masa duk abin da ya mallaka sallallahu alaihi wasallama. Irin tambayan da aka yi wa Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa karrama Allah, yana da wani abu da ya ɗauko na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, mu girmama shi, mu tausaya masa, mu bashi wasu haƙoƙi da zai cancance shi, ba dan kan shi ba, tun shi wancan wanda ake bin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, wanda la tanzuru ila tabi wanzuru ila matbu. Kar ka kalli wannan jikin da ke tare da kai, dubi wannan jikin ya jingina ga wani wanda kai kana neman yardarsa farko da ƙarshe. To kyautata ma wannan na gefen naka, domin shi wanda kake neman yardarsa ya karɓe ka, ya yarda da kai. Wannan ya kamata mu saukar da wannan tausayin a cikin ɗan uwanmu da makwabtanmu da sauran halittun Allah baki ɗaya. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mana soyayyen sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Dama ba ni majalisi zan yi ba, malamai ne za su yi majalisi. ودعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وسبحانك اللهم وبحمدك، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة أما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
To alhamdulillahi, masu kallon mu, abin na maulidin wato taɓa kiɗi ne taɓa karatu, ba kiɗin zamani ba ko kuma ba kiɗi irin na da ba, na begen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam na maulidi. Don haka wato a Al'umma Foundation ne wato suke waƙe wannan, suke waƙe a wannan fage.